Sunana Ridwan Abdulgani.
To, me ya ja hankalin ka ya dace ka koyi sana'a?
Gaskiya na duba yanayin Najeriya ne yanda ta koma, wanda bai da sana'a gaskiya bai da wani amfani a al'umma, bai samun biyan bukata da wuri, sai ya dogara da wani. Amma dai kana da sana'a, za ka iya dogara da kanka. Kira na ga 'yan uwana matasa, ku koya sana'a. Idan kuka koya sana'a, za ku iya dogara da kawunan ku, ba sai kun dogara da wani ba. Komai kuke da bukata, za ku iya samun shi a kan lokaci.
Yeah, what's your name?
My name is Lawal Oluwabukunmi Omide.
From where?
I'm from Osun State. What really brought me here was because of the good initiative I see. Last year, I wasn't the one here, it was my brother. My brother stays in Kaduna and then he has joined this initiative before and then it is really going well for him right now. So that's one of the reasons that pushed me to come in, that I can also gain something. And then with the little experience I've had here so far, it has been a very, very, very nice and good experience. And then I love it. And I wish they could spread it across all the country, take it away from only Kaduna State or northern part of Nigeria. If it can go far to the east, to the west, and every other part of Nigeria, it's very, very good, and it will help the Nigerian youth very well.
Okay, do you have any advice for the youth?
And the only advice I can give for the youth now is for us to keep learning. We should keep learning both in technological aspect and every other aspect of life too. But right now, technology is very important, and then this kind of initiative is part of technological workmanship, which is very, very important. I will advise all youth to move into it. It's important and it's productive.
Sunana Buhari Musa Ɗanbala.
Yawwa, to me ya ja hankalinka ka ga ya dace ka dogara da kanka?
Gaskiya ana cikin wani zamani ne yanzu da ya kamata ana cikin technology. Kuma game da solar yana tafiya a gari, karancin wuta da ake samu a ƙasa shine abin da ya jawo hankali na zuwa wannan training ɗin. Gaskiya shawara ta ga matasa, ya kamata su miƙe saboda muna cikin wani zamani ne da ba sana'a, ba aiki a gari. Kar su dogara da aikin gwamnati, su zo su rike sana'ar kansu don su cimma burinsu na rayuwa.
Find this component. We said the first one is what? Camera. Have you forgotten? We said the first one is camera. We have varieties of this camera. Is that clear? Many types of them. Can we list them?
Sunana Injiniya Abubakar Salisu, shugaban matasa masu koyar da ayyukan yi, musamman a bangaren satellite CCTV camera da kuma solar.
Yau ana mako na nawa ne?
To, alhamdulillah, ga mu a mako na uku, a inda mun fara da makon farko da na biyu mun koyar da abin da ya shafi solar, samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana. Yanzu kuma mun shiga abin da ya shafi kamarori na tsaro. Mun fara da wadda ake wiring, kuma za mu zo in mun kammala ta mu shiga wadda ake yin wireless, wadda ba wata waya da za ta ko ina, sai dai a rinka samun abin da ake bukata.
To, zuwa yanzu za a iya cewa matasa sun fara mai?
Kai, alhamdulillah, kimanin matasa 50 ba wani abu, kuma a ce duk tafiyar da muke kwalliya na biyan kuɗin sabulu, kowane daga ciki za a iya tashin shi a tambaye shi ya iya kara abin da ya koya. Ai alhamdulillah, wannan ya nuna mana lalle lalle ana samun ci gaba, kuma matasan sun karɓa kiran, kuma sun mai da hankali, suna zuwa kan lokaci, kuma suna saurarawa, kuma suna yin tambayoyin da suka dace. Sannan kuma idan an mayar masa da tambaya, ana samun amsoshin da ya dace. Wannan ya nuna kwalliya ta biya kuɗin sabulu, alhamdulillah.
Ƙarshe, menene saƙon?
Lalle lalle muna kira ga manya, mahukunta, masu kuɗi, 'yan siyasa da masu hannu da shuni, lalle a rinka agaza ma ƙungiyoyi irin waɗannan wurin tafiyar da al'amura na matasa irin wannan, kamar yadda muke gani, a inda muka jingina su kan sati 6 mu koyar da su waɗannan ayyuka, sannan mu ja wasu daga cikin su mu tafiyar da su akan ayyuka a zahiri. Sannan kuma muna ƙara kira ga kamfanin da suke taimaka mana. Lalle lalle, alhamdulillah, mun gode irin taimakon da suke a farko, kuma su ƙara zage damtse wurin ƙara mana ƙarfin gwiwa don ci gaba da tafiyar da al'amuran nan na matasa, don lalle abu ne ba sauƙi ka ɗauko mutumin da bai san abu ba ko bai iya sa ba, yanzu ya zo ga matakin ya iya, zai iya kuma gabatarwa. Ai alhamdulillah.